أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ustu volume. ‘Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci, na mana fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya ba mu zama lafiya a ƙasanmu Najeriya. Allah ya mana maganin mugaye, ya mana maganin wadda suke haddasa mana fitina, ya kare mu, ya kare rayukanmu, ya ba mu arziki mai yawa, ya rufa mana asiri. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alfarman Shehu Tijjani, alfarman Shehu Ibrahim Inyas. Abun da ya sa na yi wannan zama da wannan yamma, ɗan takaitaccen sako ne wadda nake so in isar da shi musamman ga Malam Sani Rabiu Alkanawi da waɗanda suke yadda da maganganunsa ko wadda suke bibiyan shi, yake shiryar da su tafarki na addini bisa irin fahimta nashi. Wani abu ne yake faruwa wadda idan ka gani zai baka mamaki matuka. Tafiya, musamman tafiya na Wahabiyawa da irin fahimta nasu, sai abun ya baka mamaki sosai, sai ka kasa gane to wani addini muke yi. Shin addinin Musulunci muke yi? In addinin Musulunci ne wadda aka yi gadon shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ustu volume ɗo, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga sahabbai zuwa tabi'ai, tabi'u tabi'un har zuwa yanzu, wannan addinin wadda aka yi gadon shi shine muke yi kuma shi ake so mu yi, ko kuma a wani addini ne sabo kuma daban shi ake so mutane su yi intisabi da shi su riƙe, amma su sa mishi suna addinin Musulunci? A taƙaice dai, abin da yake faruwa shine kullum kullum ina yawan gaya wa Malam Sani Rabiu Alkanawi cewa shin addinin Musulunci ana so a bi shi ne bisa tafarkin magabata kamar yadda kake faɗa? Sai ya amsa eh. To in dai za a bi ne tafarkin magabata, duk abin da kake korewa a addinin nan, musamman abin da mu 'yan ɗarika sufaye suke yi, gaba ɗaya an yi gadon shi ne daga magabata, me yasa baka kai? Sai ya ce shi baya bin wani magabaci, shi Allah da Annabi yake bi. To in ka kawo daga Allah da Annabin, sai ce wane fahimtan, wane magabaci ya fahimci haka? In ka kawo magabacin, ya ce ba zai bi magabacin nan ba saboda ba aiko mishi shi ba. To gaba ɗaya sai ka ga akwai ruɗani a cikin wannan maganganun nashi. To kuma abun da zai baka takaici da tausayi, wayanda suke intisabi, suke ya ta'allaki da shi, suke yadda da maganansa, shi yake ɗaura su akan addini madaidaiciya. Da aka samu babban malami ko manyan malamai su yi karatu, in suka yi karatu suka faɗi wani magana na ilimi, sai ya zo ya zauna ya sa wa title na karatun shi suna ƙaryan malam wane ko ƙaryan shek wane ko ƙaryan wane wa jahilai. Misali, akwai karatun da ya jiya ko shekaran jiya, wai karairayin Shatima Almiskin wa jahilai a Nijar ko a wani ƙasa da Maulana Shatima Almiskin ya je. Na manta wani gari ne, akwai country ɗin da suka je a cikin Afirka suka yi wani majalisi. To da ya yi wani majalisi a wurin, sai shi Malam Alkanawi ya zo ya zauna, sai ya sa wa title na karatun da zai suna wai karairayin Shatima Almiskin. Haka ya rubuta, karairayin Shatima Almiskin wa jahilai a gari kaza. To shi wannan Alkanawi ɗin, abun sai ya ɗan kulle maka kai da shi da mabiyansa, da shi da mabiyansa, abun sai ya kulle maka kai. Wani addini ne? Addinin Musulunci? Eh, to in addinin Musulunci ne, Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun yi, malamai sun yi, sun ce a yi. Addinin bai isa ba sai ce ba a aiko mishi su ba. Ya ishi mutum hujja. Akwai karatu da aka yi a pejin Sheikh Shatima Almiskin jiya da yamma, misalin ƙarfe kaman war haka dai zuwa mangariba. Akwai wani ɗan uwa Saidi ya yi karatu akan tabarruki ko tawassuli, ya yi magana akan neman albarkan wani salihin bawa. Da ya yi wannan karatu, sai Alkanawi ya kira shi a waya, sai ya ce, to ka yi magana akan tawassuli da salihin bawa, To amma wannan maganan ni ban yadda da shi ba, ƙarya ne, ba addinin Musulunci ba ne. Me hujjanka? Sai wannan ɗan ɗalibi a ɗan uwa ya ce hujjana shine hadisi sahihi da kuma maganganun malamai sun yadda da haka. Sai ya ce to kawo hujjanka. Sai ya ɗauko littafi, sai ce ga wannan littafin Ibnul Qayyim al-Jauzi shi ya rubuta. Sai ce tsaya, karka ka mini hujja daga wani malami. Babu malamin da ya zama dole in yadda da maganan shi, shi sai na ji me hujjan shi. Don haka karka ka mini malami, kawo mini hadisi, aya ko hadisi da ya ce a nemi albarkan wani ko a ce wa Allah ya yi don albarkan wani. Sai ya ce to shikenan, na ajiye malami. Sai shi sayadin, dan Allah ku ji wannan kisan, ku fahimci falsafa da rashin kunya da shedanci na Mala Alkanawi, da shedanci da son ruɗa addini da ɓata yanayi mutane, ya halakar da jama'a kawai. Sai ce to ga wannan littafin Sahihul Muslim ne, a duba babi kaza, shafi kaza. Sai ce ga wannan hadisi, haddasana wane an wane, ya jawo riwaya ya sauke, ya karanto isnadi ya sauke. Sai karanto mishi hadisi cewa wani sahabi ya je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafansa na masa nauyi, bai iya tashi. Sai Annabi sallam ya ce ka roka Allah ya baka saukin kafansa, au kama kala, ko kamar yadda ya faɗi haka, cewa ya roka Allah ya bashi saukin wannan abin da yake damun shi. Sai ya roka saboda Annabi, ya roki albarkan Annabi Allah ya sa kafan shi ya sake, sai Allah ya mishi sauƙi, sai ya daina jin yanayi. Ya sake koro mishi hadisi a Sahihul Muslim, ya ce wani sahabi ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi complain na matsalan kafa shi ma kaman haka dai. Ya kakkawo mishi hadisai guda uku wadda ya tabbatar mishi sahabbai, har ya karanto mai hadisi ɗin da matsala ya samu wani sahabi, sai Abu Huraira ko makamancin haka ya ce da shi kira sunan wanda ka fi so, matsalan ka zai yaye. Shi wannan sahabi sai ce ya Muhammada, sai kira Annabi Muhammadu, sai Allah ya yi saboda Annabi Muhammadu. Bai ce ka kira sunan Allah ba, ya ce kira sunan wanda ka fi so, sai kira sunan wanda ya fi so, Annabi Muhammadu, sai Allah ya yi abun don Annabi Muhammadu. Da ya karanto wannan hadisi sai ya ce mishi to kai Malam Sani Rabiu Alkanawi, in yana ji na ko akwai wanda ya bi karatun jiya zai yi shaidan abun da nake faɗa haka suka yi. Sai ce to kai Malam Sani Rabiu Alkanawi, kana nufin da wannan sahabi ya ce yana da buƙata gun Ubangiji, sai ɗayan sahabin ya ce masa kira sunan wanda ka fi so, sai ce ya Muhammada, kana nufi ba Allah ba ne abun, Annabi Muhammadu ne ya yi? Sai ya yi shiru. Sai ce to Allah ne ya yi. Duk wadda ka ji ko mutum zai faɗi ko mutum zai tashi ya ce Shehu ko ya Rasulallah, ba yana nufin shi wannan da ya kira ɗin ya zo ya abun ba ne, tawassuli yake da shi, kiran sunan nashi neman Allah ya zo ya yi ne saboda albarkan suna da ka ambata, illa iyaka. Kuma gashi ya zo daga sahabbai sun yi haka. Da ya gama karanto mishi hadisi, sai ɗauko littafin malamin su Ibnul Qayyim al-Jawzi, sai karanto mishi Ibnul Qayyim ya yi magana akan wannan abun, ya tabbatar ana tawassuli da wani wali ko salihin bawa. Da ya karanto mishi sai da ya gama, sai Mal Alkanawi ya ce to magana idan sahabi ya yi abu, matsala ne na saɓani ko ba matsala ne na saɓani ba? Sai Sayyidin ya ce mishi ban gane me kake nufi ba. Sai ya ce idan sahabi ya aikata wani abu, yanzu sahabbai sun yi kenan, Mala Alkanawi ya yadda sahabbai sun yi tawassuli, sun yi kamun kafa da Annabi sallallahu. Sai ce to idan sahabbai sun yi abu, matsala ne na saɓani ko ba matsala ne na saɓani ba? Sai Sayyidi ya ce mishi to ka karanto mini saɓanin, kawo mini sahabi da ya yi saɓani cewa ba a neman albarkan Annabi ko albarkan wani salihin bawa, kawo saɓanin. Sai ce yanzu kai baka san matsala ne na saɓani ba in sahabi ya yi abu? Wai abin da yake nufi a nan, duk da sahabbai sun yi, haramun ne, domin yadda da abun da sahabi ya ma ba lallai ba ne, matsala ne na saɓani, in ka so ka yadda, in ka so kar ka yadda. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan shine wai Ahlus sunna, shi yake gaya wa mutane wai shi Ahlus sunna ne, ya yi riko da sunna kuma yana shiryar da bayin Allah. Wannan babban malami ya zo ya karatu ya ce bidi'a ne, wannan ya karatu ya ce bidi'a ne, wannan ya karatu ya ce bai yi ba, bai sani ba, jahili ne kaza. Amma mai wannan falsafa shine wai yake shiryar da mutane. An ce kace a kawo hujja, aka kawo hujja, kace sahabi karanto maka wurin sahabi ne yayi, sai kace sahabban ma kansu matsala ne na saɓani, abun da suka aikata ba lallai ba ne sai an yadda da abun da sahabi yake nan, kai baka yadda ba. Yanzu irin wannan shaƙi.
Wai irin wannan shakiyi shine duk abin da aka karanto ya ce bere ba zai yi ba, Allah da Annabi, ba zai ba Allah da Annabi. Yanzu duk matsaloli da shi yake zama ya yi inkari, ya tsaya yana jayayya a kai, gaba ɗaya ba matsala ba ne na saɓani. Akwai wani abu, duk abin da ka ga an yi ijma'i fa, ijma'i wani matsala da ya zama ijma'an ne, amma sai ka samu wani malami wadda bai bi kan wannan ijma'i ɗin baki ɗaya ba 100%. Saboda haka wai shi addini a wurinsa, na rasa addini a wurinsa shine Allah ya ce, kuma iya yadda shi ya fahimta, ko yadda Annabi sallam ya gabatar, da yadda sahabbai suka aikata, da yadda tabi'ai suka yi har zuwa yau. Saboda gaba ɗaya ni na kasa fahimtar addini a wurin waɗannan mutanen. Za ku iya gani abubuwa na falsafa irin nasu da abubuwa na ruɗani da ɓata sha'ani da haɗa gaba da fitina tsakanin al'umman musulmi. Karatu da aka yi a shafin Sarki Zaki shekaran jiya ko kwana 3 da suka gabata, Malam Asadus Sunnah ya zo ya yi karatu mai ma'ana cewa maganan haɗin kai da fitintunu da yake faruwa a ƙasanmu Najeriya. Da ya yi karatu mai ma'ana ƙwarai da gaske, sai ya zo yana sa voice ɗin malamansu, ya sa voice na malamansu da abin da suka faɗa game da saɓani. Da ya tashi sai ɗauko muryan Shehu Ɗahiru Bauchi wajen wata 10 zuwa 11 da ya wuce, wadda Shehu Ɗahiru yake magana, yake raddi wa Malam Ahmad Gumi, inda Dr. Gumi ya je daji ya gana da 'yan ta'adda. Da ya gana da su, sai yake kiransu da harshe irin na nuna su zo su shiga tafiyan Izala. Shine Shehu Ɗahiru Bauchi yake ce a'a, idan ka bar ta'addanci ka sake ka shiga cikin Izala, to kaman ka fita daga ta'addanci ne zuwa wani ta'addanci, domin ba abun da za su koya maka sai ta'addanci. Saboda su a yanka, a kashe, a sha jini, ɗan bidi'a, mushiriki, kafiri. Har yanzu za ka je ka ci gaba da jin irin waɗannan kalaman ne da suka jefa ka cikin ta'addanci. Idan ka bar ta'addanci ka koma ɗarikun sufaye don ka karɓi zikiri, kullum ka ringa la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka tsaftace zuciyanka. Maganan Shehu Ɗahiru yake nan. Da ya tashi sai ya kawo maganan ya sa, sai yake istidlali da shi cewa Shehu Ɗahiru na enforcing ko yana enhancing ɗin a yi ta'addanci ne, saboda ya nuna da ka bar ta'addanci ka shiga Wahabiya gara ka ci gaba da ta'addancinka. To amma bai faɗi haka da murya ba, amma dalilin da ya sa ya kawo wannan maganan kenan kaɗa'an. In ka duba za ka ga fahimta abin da ya sa ya kawo wannan maganan kenan, shi Malam Asadus Sunnah. To sai ya yi maganganu masu yawa. To mu masu basira ne, Allah ya sa ba ɓatattu ba ne, ba wai hankalinmu a rufe yake ba mu da hankali ba, idonmu da kwalli. Da ya yi karatun, da ya isar da wannan saƙon, da muka ji yadda ya presenting ya isar da saƙon, sai ya nuna su malamansu suna kira zuwa ga zaman lafiya, malamanmu suna kira zuwa ga tashin hankali ko zuwa ga ta'addanci. Abin da ya yi kenan a cikin karatun, sako biyu ya isar: saƙon zaman lafiya da haɗin kai, da saƙon ai malamanmu ne suke kira zuwa ga ta'addanci. Misali, sai ya yi istilali da Shehu Ɗahiru Bauchi. To da yake na ga masu kira kaman da yawa an je akan a zauna lafiya, a zauna lafiya. To da na samu na yi kira ya shiga, na so in bayyana wannan fahimta. To amma da yake Sarki Zaki na da wani matsala, wani lokaci mutum zai zo ya yi ƙarya. Idan mutum ya yi ƙarya, in ka kira, ya halasta ka ce wane ƙarya kake, abun da ka faɗa kan wane ba daidai ba ne. Shi Sarki Zaki, tun da kai ba malami ba ne, ba ɗalibin ilimi ba ne, ba almajiri ba ne na karatu, wanda ya zo ya karatu a matsayin malami, in wani ya kira a matsayin ɗalibi ya gane malamin ya yi ƙarya, ka bar shi ya ce malam ka yi ƙarya, kuma ya bayyana masa ƙaryansa, duniya na ji. Wannan shi ne. Amma kana so mace a wane abin da ka faɗa ba haka ba ne, ka yi ƙarya da sauransu, Sarki Zaki sai ya sauke ka. Wanda wannan yana daga cikin abubuwa da ya sa za ka ga da yawa daga ɗalibanmu ko daga malamanmu yanzu suna zargin Sarki Zaki da rashin adalci da wasu abubuwa. Yana bin hanya ne wadda bai dace ba. Duk wanda ya zo ya zauna ya ce malawa ne ya ce, kuma ya tabbata abin da ya ce wa malawa ne ya ce ɗin ƙarya wa malawa ne, in ka kira kai tsaye gaya masa ƙarya kai wa malawa ne, bai ce ba, shikenan, illa iyaka. To amma shi Sarki Zaki bai yadda irin waɗannan abubuwa ɗin. Shi yasa wani lokaci wasu suke ganin ma cutar wanda shafinsa yake yi ya fi alkhairi da yake cikinsa, saboda mu muke da abun faɗa, mu muke da abun faɗa a addinin Musulunci, saboda wadda ba mu ba bai da abun faɗa, ba abun da.
Saboda haka ya kamata idan mutum ya zauna ya yi ƙarya, idan muka kira, Sarki Zaki, ka bar mu mu ce wane ya yi ƙarya, sai mu tabbatar da ƙaryan da ya kai tsaye, in ya isa ya kare kanshi. Wannan shine magana. To shi da muka kira, Sarki Zaki, sai ya ce, na yaba, na ce Allah ya saka wa malam da sauransu da kaza kaza. To sai na ga an tafiyar da karatun kan masail na haɗin kai, ban so in sa musu ruɗani, sai na ce to na yi abubuwa da ya kamata. Daga ƙarshe sai na ce to amma akwai sako da aka isar a cikin wannan karatu ɗin, sako ne na akwai falsafa ko munafurci. Sarki Zaki, kai ba za ka gane ba, amma mu mun sani, saboda mun san an yi karatun don haɗin kai ne, za mu ma malam uzuri, amma ya san mun gane me ya yi, saboda mu ba za mu iya mu ga an yi wani shaƙiyanci mu yi shiru ba, dole mu gaya mai gaskiya. Don haka muka isar wa shi Asadus Sunna ya gane cewa mun san wani, mun san ta'assubanci da ya a karatun, ba wai ba mu gane ba, mun gane, mun dai bashi ne tunda bai bayyana kiyayya ƙarara ko haɗa kan al'umma ƙarara na samun saɓani da sauransu ba. To gaba ɗaya abin da nake so in isar a taƙaice a wannan bidiyo ɗin, ba so nake yayi sayi ba. ‘Yan uwa musulmi, gaba ɗayan addinin musulunci baki ɗaya kaɗa'an daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya ne akan saɓa ka aka rayu Ubangiji baki ɗaya, kuma wannan saɓanin bai sa ɗaya daga cikin wanda ya saɓani da ɗayan ɓangare ɗin ya fita daga musulunci ba, ba a taɓa samun haka ba. Gaba ɗaya cikin sahabbai kan saɓani suka tafi kuma na girmama juna, tabi'ai kan saɓani suka tafi. Dalilin da ya kawo mazahib ɗin nan kenan guda huɗu, Maliki, Hambali, Hanafiya, gaba ɗayan wannan mazhaba ɗin saɓani ne ya kawo shi. Gaba ɗayan bayan mazahib ɗin guda huɗu, abubuwa fuqaha'u malamai da suka biyo bayan su akan saɓani suka tafi. Wayanda suka biyo bayan su Ahlus Sunna wal Jama'a akan saɓani suka tafi. Har zuwa yau akan saɓani ake tafiya, amma wannan saɓanin ba irin wanda muke fama da Wahabiyya yau ba, saɓani ne na girmama juna da mutunta juna. Na so in ɗauko matsala guda ɗaya wadda shine ya shahara ya yi shura sosai a matsala da yake tsakaninmu da Wahabiyawa yanzu, mu yi magana a kan shi a taƙaice don a gane, mu yi istidlali da shi, mu bayyana farraka a cikin abubuwa da suke yi na raba kan musulmi. Mu yi amfani da matsala guda ɗaya, sannan mu gaya muku duk wadda ka kawo a cikin bayan ɗayan nan za ka samu irinsa ne haka yake, amma waɗannan mutane ba su yarda da shi ba. Magana na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ayatal aini, a ga Annabi a falke, wannan matsala ne na saɓani wadda tun zamanin sahabbai, tun daga kan sahabbai wannan matsalan ya faru, kuma an yi shi, kuma an yadda, an bibbige, an tattance, an gama shi, babu sauran rikici a cikin shi. Yanzu mutane suna addini ne tsaftatacciya tsaf. A ganin Annabi sallam a falke, kamar yadda suka kawo a hadisi, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati, Sahihul Buhari, a riwayan Imamul Buhari, ya ce wadda ya ganni a falke, wadda ya ganni a bacci, to da sannu zai ganni a falke. Yace fa inna shaytana lam yatamassalu bi, shayɗani baya kama da shayɗani, baya irin misaltuwa da ni, ko ya kama da ni, ko ya shiga sifa ɗina, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi malamai sun yi saɓani, amma abun da zai baka mamaki, abun da zai baka mamaki, daga zamanin sahabbai zuwa yau, a iya ɗan ƙaramin bincike da ni na yi, wallahi wallahi, saɓanin da na tattaro malaman kaf ɗinsu, da na tattaro malaman ijma'an wadda na iya na gani, na iya na riska, na iya na ɗauko da basira na, ban samo malami ƙwararren malami Ahlus Sunna wa Jama'a wadda duniya ta yadda Ahlus Sunna ne daga kan sahabbai zuwa yau, ban samo malami wadda ya kai a nuna shi da yatsa ƙwaya ɗaya da yake cikin saɓanin ba, sai saɓanin haka. Saɓanin ma idan ka ɗauka za ka yi magana a kan shi, za ka iya ka ce ijma'i ne wannan magana. Maganan ganin Annabi a raye magana ne, ijma'i ne. Malamai mafi gizagizan malaman duniya na addinin musulunci sun yadda ana ganin Annabi a raye a falke bayan wafatinsa. Amma yau ka dubi yadda Wahabiya suka haƙiƙance, suka ce wannan abun duk wanda ya yi shi fasiki ne, kafiri ne, mushirki ne ko makamancin haka. Ina suka samo shi? A ina aka samo shi? Sahabbai fasikai ne? Astaghfirullah.
Tabi'ai, tabi'u tabi'in, fukaha'u, salafu, halafu, ahlus sunna wal jama'a, duka waɗannan malaman gaba ɗaya a tarihin addinin Musulunci kana nufin fasikai ne? Saboda idan ka ce abu ba kyau fa, kana da bukatan ka kawo waye haramta. Duk abin da Allah zai haramta, hurimat alaikum, hurimat alaikum, hurimat alaikum, Allah zai haramta muku ne, na haramta muku, na haramta muku, na haramta muku. Babu inda Allah ya haramta, babu inda Annabi ya ce ba a ganin wanda ya mutu, sai dai inda Annabi sallallahu shi kanshi ya ga wayanda suka mutu kuma ya ce za a ga wanda ya mutu. To in ka ce ba a ganin wanda ya mutu ko ba a ganin Annabi misali, kai kake da bukatan ka kawo mutane hujja wa ya ce ba a gani, tunda Allah ya yadda ana gani, Annabi ya yadda ana gani, kuma annabin ya gani. Masala da na ɗauka mu magana a kan shi, as mu citing ɗin shi as example guda ɗaya na ganin Annabi a falke. Malaman duniya kakaf, malaman duniya fa, malaman duniya in ka ɗauko su gaba ɗaya, in ka jera, za ka samu kaf sun yadda ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a falke. Wadda ba su yaddan ba, da suka kawo riwayat ba su ce komai ba, suka yi shiru. Shiru kuma a wurin malaman fikihu yadda ne. In mutum ya kawo ya yi shiru, to ko bai yadda ba, ko bai amince kai tsaye ba, to bai karyata ba ne. To wayanda suka kawo hadisin suka ce to ya an ruwaito daga wane an wane cewa wane ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a falke, sai su yi shiru. Kenan sun yadda, ba su yi jayayya ba. Ko su ba su amince hakan zai iya faruwa ba, amma wanda ya ganin ba su musa mishi ba. Wannan shine addini. Annabi sallam ya ce, "Man ra'ani fil manami fasayarani fil yakhazati." Malamai suka ce wannan al yakhazatu din a lahira ne ko a duniya? Sai suka yi gaba ɗaya ijma'an, babu malamin da ya ce al yakhazatu a lahira ne. Suka ce ai a lahira falke ne kawai, babu bacci. Don haka tunda Annabi ya ce fasayarani fil yakazati, a maganan duniya ake, a duniya ne. To tunda malamai a nan sun yi ijma'i cewa gan a raye falke ɗin duniya ne, to me maganganun malamai misali, me maganganun malamai? To shin gani ɗin da za a yi wa Annabi sallallahu, tunda kowa ya yadda gani ne a duniya, gani ne wadda yake nufi a cikin baccin ne, in ka gan shi ka gan shi a duniya ɗin a farke, in ka gan shi a baccin kaman a farke? Nan ma sai malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce e, ganin da zaka mai a bacci ɗin shine is equivalent to kaman ka gan shi ne a farke, shine ma'anan hadisi. Wasu suka ce a'a, wadda ya gani hujja ne akan wadda bai gani ba. Sai akan haka malamai suka tafi. Idan Wahabiyawa sun zo suna magana akan abin da ya shafi saɓani, kaman wannan wanda ya ga Annabi a bacci zai gan shi a raye, a sannu zai gan shi a raye. Idan ka zo kana magana akan shi, adalci shine ka ce mu wasu ba su yadda ana ganin Annabi a falke ba, wasu suna ganin Annabi a mafarki. To in ka gan shi a mafarkin shine kaman ka gan shi a farke, amma wasu kuma suna ganin shi a farke. Sai ka ce wallahu alamu, sai ka bar waɗanda suke ganin shi a farken. Tunda matsala ne, mene matsalan saɓani? Dama saɓani shine an saba amma kuma an girmama juna, sahabbai sun yi haka. To kai baka yadda ba, amma wanda suka ganin, tunda akwai saɓani tun daga zamanin sahabbai misali, in ma da akwai, sai ka ce to mun yadda da waɗanda suka ce sun gani, amma mu muna ɓangaren wayanda ba su yadda ana gani ba. Shi kenan, sai ka yi shiru ka ja bakinka. Amma inda matsalan yake, wanda ya ganin kafiri ne ko mushirki ne ko maƙaryaci ne ko ɗan bidi'a. Kai da baka ganin ba kuma, wayanda kake istidlali da su na karyata wannan abun ba sa cikin malaman addini da kwata-kwata. In ka ɗaura su a mizanin nauyi na malaman addini, naka samu ba sa ciki. To wani addini Wahabiya suke yi ban sani ba. Abun da zaka gane shine malaman duniya sun yi ijma'i akan abu, ba Wahabiya zai zo ya fito ya ce wannan abun bidi'a ne, shirka ne. Idan ka tashi ce mai ya kawo wanda ya ce bidi'a ne ko shirka ne, zai ce shi ba aiko mishi malami ba, ba aiko min malami ba, ba lallai ba ne an yarda da malami don ba aiko mini malami ba, Annabi aka aiko mini. To annabin da aka aiko maka, ba malamai ba ne suka baka labarin shi? In baka yarda da malami ba, kai da ka je gun Annabi ka ciro hujja, kai kuma waye magabacinka? To ya ni malaman da suka gabace ka suka fi ka ilimi da tsoron Allah, kace kar in yadda da su, ba aiko maka su ba. Kai da ka koma ka ɗauko hujja gun Annabi kai tsaye kuma kace in yadda da kai, kai an aiko mini kai ne?
Kai ma ba aiko mini kai ba, istinbadin da kai ka gano wannan hujja irin shi ko fiye da shi suka yi suka ciro hujjansu. Misali yanzu duk matsala da ka gani maganan sufaye, sufaye malaman duniya kaf sun yadda cewa sufaye su ne Ahlus sunna wal jama'a na gaske, babu malami ko ɗaya, ban ware ba. Idan akwai, a zo a karanto mana malamai guda biyar wanda ba sufaye ba ne kuma duniya sun yadda waɗannan malaman malamai ne. A zo a karanto shi, Malam Sani Rabiu ya zo ya karanto, ko Asadus Sunnah ko makamancinsu da suke ɓatarwa a social media, suke halakar da 'yan uwanmu, suke halakar da ɗalibai masoya Annabi, su zo su karanto mana malamai guda biyar wanda ba sufaye ba ne kuma duniyar musulunci ta yadda cewa waɗannan malamai ne. Su zo su karanto, ko su karanto mana malamai guda biyar da suka ce ra'asul fitnati ko wanda suka fi ɓatar da al'ummar musulmi sufaye ne, su zo su karanto. Mu kuma muna nan da rudud, muna da rudud a nan cewa daga zamanin Annabi zuwa yanzu sallam babu wani malami idan ba sufi ba ne da ya kai labari. Duk alkhairi da kaga musulunci ya kai wani gari, sufi ne ya kai shi. Babu wani malami da ba sufi ba ne kuma duniya ta sa mishi red pen cewa wannan malamin ya kai malami, babu. Duk malaman kafatan ɗinsu, Imamu Shafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki, Ibnu Hajar al-Asqalani, Ibnu Taimiyya, Ibnu Kasir, Ibnu waye, gaba ɗayansu sufaye ne. Babu wani malami ijma'an da ba sufi ba ne. Amma su da suka ware yanzu a wurinsu babu wata ɓangare wadda ita ne a wurinsu kafurai mushrikai irin sufaye, babu. Idan ka ce su kawo malaman da ba sufaye ba, ba za su kawo ba. Wannan challenge ɗin, idan akwai ɗalibinsu da yake jin abin da nake faɗa, dan Allah ya je ya samu malamin shi, ya ce ya karanto mishi malamai guda biyar wanda ba sufaye ba ne a duniyar musulunci kuma ana amfani da iliminsu, ana amfanuwa, kuma duniyar musulunci ta yadda mu su sufaye ne. Don Allah ya je ya karanto. Ni ina da malamai a nan wadda zan iya, idan hujja ya kama, kun akwai wadda zai challenging ɗina ya yi, ya ce in karanto mishi malamai daga zamanin sahabbai, daga kan sahabbai, sahabbai wadda suka zauna da Annabi, in karanto mishi a littafi malamai waɗanda a cikin sahabbai sufaye ne har zuwa yanzu yau da muke raye, waɗanda sufaye ne, sufaye ne, sun yadda sufaye su ne Ahlus sunna. In karanto mishi malamai ko 50 ko 60 ko 70 ko 100 daga kan sahabbai zuwa yanzu. Idan na karanto, zai sallama ya daina bin wata firka wadda take ɓatarwa, domin sufaye su ne hanyar gaskiya. Babu malami a duniya da ya ce sufaye ba su ba ne malamai, babu malamin. Amma wayanda suka fito yanzu suke ce suke kafurta sufaye din, su kuma ka ce su kawo magabacin su wadda ba sufi ba ne, ɗaura shi a mizani na malaman zamanin shi, zaka samu wadda ya karantar da shi sufi ne. Kuma shi bai fi wadda ya karantar da shi ilimi ba, kuma bai shahara fiye da wadda ya karantar da shi ba. Suwa suka riƙe addinin musulunci? Fi sabilillah, ba za ka taɓa ka gane wani irin karatu ake ba. Yanzu jiya an kawo aka kawo mishi hujja daga gun sahabi yayi abun da yake karyata, sai ya ce wai matsalan sahabbai ma matsala ne na saɓani, ba lallai ba ne ka yadda da sahabbai. Wannan irin bata din wallahi ban taɓa ganin irin shi ba tun da na zauna a duniya, sai a gurin malaman yanzu. Malaman yanzu wadda suke kiran kansu malamai irin su Alkanawi da su Asadus Sunnah, wai a kawo ma aka ce ina hujja, a ce sahabi yayi, ka ce to masalan sahabi ma masala ne na saɓani. Ban taɓa jin irin wannan bata ba, kuma mutum na fatan ya sadu da Allah Tabaraka wa ta'ala akan irin wannan bata din lafiya kalau. Saboda haka da aka ɗauko yanzu matsala na a ganin Annabi, mu ɗauko malaminmu nan kusa, Al'imamu Suyuti, da aka tambaye shi, ana ta jayayya, a shin yanzu a shek wayanda suka ce sun ga Annabi sallam a farke, wayanda suka ce sun ga Annabi a farke kuma suka yi amfani da hadisi cewa man ra'ani fil manami fasayarani fil yakazati, shin dan Allah da gaske ana iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a farke? Suka yi tambaya wa al'imamu Suyuti. Abu na farko, muna so su kawo mana malamin da ya fi Imamu Suyuti ilimi a waɗanda suka ce ba a ganin Annabi. Su kawo mana wanda ya fi Imamu Suyuti ilimi, su kawo, mu sa shi a mizanin ilimi, mu dubi tarihin karatun malamin da za su kawo, mu dubi tarihin malamin mu al'imamu Suyuti, mu ga waye ya fi shahara, waye malami, waye wadda ya san sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine al'imamu Suyuti ya ce a Faqad khasura su'alu an ru'yatin albabin ahwali minan nabi sallallahu alaihi wasallam fil yakhazati wa anna da'ifati min ahli al-asri mimman la qaddalna lahu fil ilmi balagu fi inkari zalika wa ta'ajubi minhu wadda'u annahu mustahilun fa'alatahu qurrasa fi zalika wa sammaituha tanwilul halak fi jawaiz nabi ko fi jawaiz ru'yatin nabi sallallahu alaihi wasallam wal malak. Wa tamassaku bil hadisi salih, bil hadisi sahihi alwarizu fi zalika akhraja Buhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Abu Dawuda. Imamu Suyuti ya ce mutane suna ta tambaya an ru'yatun nabi sallallahu alaihi wasallam fil yaqaza, cewa idan aka yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam to za a gan shi a falke. Mutane suna ta tambaya, shin haka zai iya faruwa in mutum ya mafarkin Annabi ya gan shi a raye? Shine Imamu Suyuti ya ce tunda waɗanda suke waɗannan tambaya ɗin jahilai ne a cikin ilimi, ba su san ilimi ba ne, shi yasa suke wayannan tambayoyi, suna ga kaman abu ne wadda yake da wahala ko kuma ba zai yi ba. Shine ya ce to wannan matsala ɗin na a gan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarkinsa zai iya gan shi a raye, ya ce wanda suke inkari ba su da ilimi ne, amma ai wannan abu ne wadda yake iya faruwa, abu ne wadda ja'izi ne, ja'izi ne. Addinin Musulunci ya yadda idan kai mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam to zaka gan shi a falke. Imamu Suyuti ya ce shi yasa na ɗauko alkalami na rubuta wannan ɗan ƙaramin littafin wadda na sa mata suna, ya ce sammaituha Tanwirul Halak, halaccin mafarki fi ru'yatun nabi, ko a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki za a iya gan shi a raye. Yace na yi riko ne tamassaku bil hadisi sahihi, na yi riko ne da hadisi sahihi alwarizu fi zalika, wadda aka kawo a cikin akhraja Buhari, a cikin Sahihul Buhari wal Muslim wa Tirmidhi, da hadisin Buhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawuda. Yace da sunai riko nake tabbatar da cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka gan shi a bacci kaman ka gan shi ne a farke. Malami ɗaya kenan da ya rubutu ya ce lallai ja'izi ne idan an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki za a iya gan shi a raye. To mu je mu duba, shin bayan malamin nan ya ce idan an yi za a iya idan an ga Annabi a mafarki za a iya gan shi a farke, ma'anan hadisin marra'ani fil manami fasayarani fil yakazati yana nufin ganin Annabi a falke. To akwai wani malami Ahlus Sunna wa Jama'a shi ma wadda ya yadda ko aka tambaye shi ya faɗi irin maganan da Imamu Suyuti ya faɗa? Eh, akwai. To shi ma sufi ne, Al'imamun Nawawi. Za mu kawo musu Imamun Nawawi, shi ma sufi ne, Imamu Suyuti shi ma sufi ne. Su kawo mana malamin da ya fi malaman nan biyu ba sufaye ba, suna nan guda 60 da wani abu malaman da na fito da su, amma na ɗauko Al'imamu Suyuti saboda su ce sufi ne, sai mu kawo Al'imamun Nawawi, shi ma sufi ne, amma kila ba su sani ba, shi ma mu musu istidlali da shi. Ga abin da Al'imamun Nawawi yake faɗa, shi ma kaman yadda aka tambayi Al'imamu Suyuti, zaka ji a nan an tambaye shi shi ma. An karɓo daga Abu Hurairah ce man ra'ani fil manami fasayarani fil yakhazati fa inna shaydanan lam yatamassaluni. Yace Imamu Suyuti yace a man ra'ani fil mana, wadda ya ganni a bacci, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasayarani fil yakhaza, kaman ya ganni ne a falke, a fili kenan. Fa inna shaytan, ya kasance shaydan, lam yatamassaluni, baya iya kamanceceniya da ni. Wannan magana a duba a cikin Mazahirul Haq, Mazahirul Haq, Mazahirul Haq na al-Imamu Suyuti ya kawo shi, na Imamun Nawawi afwan, yace Annabi na nufin, zai yi sharhin hadisin bayan ya koro isnadi, yace Annabi na nufin wadda ya ganshi a mafarki da sannu zai ganshi a raye a falke. Yace wannan magana ja'izi ne, zai iya tabbata idan ka ga Annabi a mafarki zaka zo ka ganshi a raye kuru-kuru, ra'ayatal aini, ido da ido, in ji al-Imamun Nawawi mai Riyadus Salihin. Su je su duba ga abin da ya faɗa, ya kawo, ya ce to za a iya ga Annabi wanda ya gashi cikin Mishkat, Mishkat shafi na 394, a cikin Al-Mishkat shafi na 324, da Imamun Nawawi ya koro hadisi man ra'ani fil manami fasayarani fil yakhazati, sai ya sharhin hadisi cewa in ka ga Annabi a barci zaka iya ka ga Annabi a farke. Yace wannan magana tabbas haka yake. To sai almajirai suka tambaye al-Imamu Suyuti cewa, suka tambaye shi Wanda ya ga annabi a bacci ɗin, a bacci ne in ya ga annabi a baccin ne yana kaman ya ga annabi a falke, ko kuma a'a, zai ga annabi ne kuru da kuru a falke, a ido da ido, wata rana zai iya ganin annabi gashi a annabi? Tambaya da suka yi wa al'imamun Nawawi kenan, ga amsan da yake basu. Sai al'imamun Nawawi ya ce a wayanda suke ce sun ga annabi sallallahu alaihi wasallam a farke din, ya ce haza hakkun, ya ce wannan maganan, ya ce hakkun, gaskiya ne. Ya ce wanda suke ce sun ga annabi a falke din, ya ce gaskiya ne. Sai imamun Nawawi ya ce hazihi ta'allaka bil imanul haq, ya ce wannan yana ta'alliki ne, ya danganci ne imanul haq, tsananin imaninka, gaskiyan imaninka ko gaskatawan imaninka. Ya ce ganin annabi a falke ya yi ta'allaki ne da gaskatawan mutum da imanin mutum, cewa ana ganin annabi a falke ɗin da shi za ka gane ana ganin annabi a falke ko ba a ganin annabi. Wannan raddi ne sosai Imamun Nawawi ya yi wa Wahabiyawa, saboda imaninka ba a gani, to shikenan ba za ka gani ba, kuma duk wanda ya ce ya gani ba za ka yadda da shi ba, kuma ka karyata annabi ne, ka karyata kanka. Shine Imamun Nawawi ya ce hazihi, ya ce wannan ta'allaka bil imanul haq, yana yayi ta'alliki ne, yayi muƙarana ne da tsananin imanin mutum, cewa ka yadda ana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam a falke bayan an gan shi a mafarki, ko kuma a ga annabi kuru-kuru ido da ido bayan mutum ya ce ya gan shi a mafarki. Ya ce wasu sun gan shi annabi din sallallahu alaihi wasallam, amma ya juya musu baya, ya juya musu fiska, bai juyo musu fiska sun gan shi ba, ta baya kawai suka gan shi. Ya ce fiska, wasu sun gan shi har ya juyo musu fiska. Ya ce su ma waɗannan da suka yi irin wannan gani ɗin ya gansu. Sai ya ce amma bai musu magana ba, ya gansu ya juyo sun ga fiskan shi, bai musu magana ba. Ya ce wasu kuma sun gan shi ya juyo musu fiska har ya yi magana da su. Ya ce su ma wayanda suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan gani ɗin ya san su, ya ji daga wurinsu a rubuce-rubucensu. Ya ce a wasu kuma sun gan shi, sun yi taɗi da shi, har sun karɓi ishara a gurinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam, har sun karɓi ishara a gurinsa. Ya ce su ma ya san su, ya ji ya gani a rubucensu, kuma ya ce wannan mun yadda da shi, saboda man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati. Abin da ya sa muka kawo wannan magana, wannan magana za su duba cikin Mazahirul Haq, Mazahirul Haq, juz'i na 4, shafi na 24, ko kuma Al-Mishkat, shafi na 394. Imamun Nawawi ya ce ana iya ganin annabi kuru da kuru. Wanda kaga yana musa haka, ya ce wannan wanda yake musa haka, ya ce to shi ɗin bai da basira ne, bai da ilimi, jahili ne, bai sani ba ne. Kuma ganin annabi kuru da kuru, ya ce ya yi ta'allaki ne da tsananin imanin mutum. Ya ce hazihi ya ta'allaki bil imanil haq, ya yi ta'alliki ne da tsananin imanin mutum. Wannan mun ɗauko misali ƙwaya ɗaya ne akan abubuwan da ake samu na saɓani tsakanin al'ummar musulmi, wadda saɓani baya sa a farraka, saɓani baya sa a rarrabu, saɓani baya sa a yi saɓanin da za a fara gaba tsakanin juna. Ba karatu muka zauna mu yi ba, mun ɗan yi misali ne na abun da ya faru tsakanin jiya da shekaran jiya daga Malam Musa Asadu Sunna da Mala Alkanawi. Abun ya bani mamaki ƙwarai da gaske, wai Mala Alkanawi aka kawo an yi magana akan tawassuli, sai ka kira ka ce wai tawassuli ƙarya ne, ba daidai ba ne, addini bai yadda da shi ba. Aka kawo maka sahabi da ya yi tawassuli, sahabbai guda biyu, da aka gama sai ka ce sahabban ma ai matsala ne na saɓani, sahabban ma sun yi kuskure. Sahabbai fa, sahabbai, haka ya faɗa. A je shafin Sheikh Shatima Almiskin a ga karatun da wani ɗalibi, wani ɗan waye jiya da yamma, misalin war haka, za a ji abin da nake faɗa. In ƙarya ne wa Mala Alkanawi, wallahi. Aka ya ce me hujjanka na cewa tawassuli a addini ya karɓu ko an yi ana yin tawassuli a addini? Shi Saidi ya ɗauko littafi, ya ce wannan littafin Ibnul Qayyim Jauzi ne rubuta. Ya ce ba zan ji ba, ba zan yadda ba, Ibnul Qayyim ba aiko mini shi ba, ba malami ne kamar sauran malamai, zai iya yin kuskure. Kar ka karanto min malami, karanto mini annabi, ayan Qur'ani ko hadisin manzo Allah. Sai ce to ga hadisin, sai ɗauko Sahihul Muslim, ya ce cikin Sahihul Muslim ga hadisi, babin kaza, shafi kaza, ya karanto hadisi ya sauke cewa sahabi ya yi tawassuli da sunan annabi kafansa ya warke, sahabi ya yi kaza, ya yi kaza. Sai ya ce to ka yadda masalan sahabbai masala ne na saɓani? Ya ce kamar yaya? Ya ce ba duk abin da sahabi ya yi ba ne daidai.
Ya ce sahabi matsala ne na saɓani, wasu a yadda, wasu kar a yadda. Sahabin fa da yake ce a riƙe magabata, da aka kawo sahabi magabaci sahabi, sai ce sahabi ma matsala ne na saɓani. Sai shi Saidi mai karatu ya yi mishi tambaya da ya burge ni, sai ce to kawo saɓanin sahabbai akan wannan matsalan na tawassuli da annabi, kawo saɓanin sahabbai. Sai ce baka yadda sahabbai matsala ne na saɓani ba, in sun yi abu ba lallai ba ne a karɓe shi? Sahabi fa haka ya faɗa shi Mala Alkanawi. Sahabi fa, wai ba lallai ba ne in sahabi yayi abu a karɓa. Kuma to menene alaiku bi sunnati wa sunnatu khulafa'ir rashidin al-madiyyin din? Menene kace in abun da annabi yayi, sahabbai suka yi, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, kace wayannan su ne sahabban da annabi yake so a yi riko da sunnan su. Sai aka kawo sahabbai sun yi, sai kace sahabban ma matsala ne na saɓani, ba lallai ba ne a yadda da su. Na kasa gane irin addinin. To yanzu duk matsala da yake cikin addinin Musulunci na saɓani, ina an yi shi ne don wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba, amma wadda suka yaddan ba sa kafurta ko su karyata wanda ba su yadda ba. To me yasa duk saɓanin da yake tsakaninmu da ku babu saɓani, babu magabaci? Ku kawo magabaci mana. In kun ce a misali tawassuli babu kyau, ku kawo magabatan da ba su yadda yana da kyau ba. Sai ku karanto shek wane ya ce ba kyau, shek wane ya ce ba kyau, shek wane ya ce ba kyau, sahabi wane ya ce ba kyau. Addinin Musulunci simple ne. Idan kuma ka ce matsala ne na saɓani ganin annabi sallam a raye a falke, sai ka ce to malamai kaza sun ce ana iya gani, malamai kaza sun ce ana iya gani, malamai kaza sun ce ana iya gani, amma malamai kaza sun tafi akan ba a iya gani. Wayanda suka tafi kan malaman da ake iya gani sun yi daidai, wayanda suka tafi kan malaman da ba a iya gani sun yi daidai. Saboda wannan hujja matsala ne na saɓani, ba asli ba ne a cikin addini, illa iyaka. Amma duk wadda ka tafi kansa baka karɓan saɓanin da ka barin a matsayin saɓani kawai, kuma za a yi uzuri, duk musulmai ne. Sai dai wadda ya tafi kan saɓani wadda ba naka ba, to shi kafiri ne ko ɗan bidiya ko mushirki. Addinin nan addinin Allah ne, addinin Annabi Muhammadu. Idan ka ce abu ba kyau, ka kawo mana magabaci, waye ce ba kyau? In ka ce tawassuli ba kyau, aka ce tawassuli na da kyau, Allah kai mini albarkan annabi na da kyau, sai ka kira waya kai Mala Alkanawi ka ce ba kyau a addini, a kawo maka magabaci. Sai aka kawo sahabi ya faɗa, aka kawo hujja biyu, sahabi ya ruwaito, sahabi ya yi. Hujja biyu kenan, sahabi ne ya ruwaito cewa sahabi ya yi. Da aka kawo sahabbai as magabata, sai ka ce sahabban ma matsala ne na saɓani, ba za ka karɓi maganansu ba. To kai waye sai a karɓi addini a wurinka? Sahabi ya yi, kace baka yadda ba, kai kuma kace ga fahimtan ka, sai a karɓi naka a bar sahabin. To kai wani irin addinin Musulunci ne wannan? Matsalan ganin annabi a raye sallam, malaman duniya kaf sun yadda cewa ana iya ganin annabi a raye. Wa'anda ba su yaddan ba, duk bincike da na yi wallahi na kasa samun malami ƙwararre, bijimin malamin addini wadda yake saɓani da waɗannan malaman da suka yadda. Na kasa samu. Ban san ko wani zai samo ya kawo mana ba. Amma daga zamanin sahabbai, Sayyidina Usman bin Affan ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka sa shi a cikin mari za a kashe shi, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin na nan ina rubuce da shi. In karatu ne muka zauna mu za mu karanto hadisai fiye da 30 ko fiye da haka. Sahabbai sun gani, tabi'ai sun gani, tabi'u tabi'in, fuqaha, ulama, waye, Ahlus sunna wal jama'a kaf sun ga annabi a raye, sun ce sun ga annabi kuru-kuru, ido da ido. Kai da kace ba a ganin annabi, ka mana malami, wani malami ne ce ba a ganin annabi? Wani malami? In ka kashi kuma ba wai ka kawo kawai malam wane ba, sai mu ɗaura shi a skeli da malaman da suka ce ana gani. In muka samu malaman da suka ce ana gani sun fi rinjaya, sai mu bi su. Kai kuma in dai kiyayyanka da annabi ba za ka gani a yadda ana gani ba, sai ka bi wayanda kake gani kaman su ne wayanda suke kan daidai. Amma kuma in ka bi su, yana da kyau, yana da kyau, saboda yana da kyau in ka bi su ɗin kuma ka tsaya akan madaidaiciya addini, cewa wayanda ka bi ɗin sun yi daidai, wayanda baka bin ba ma sun yi daidai, saboda maslaha na addini, maslaha kar a samu rarrabuwan kai. Wala tafarraku, annabi sallallahu Allah yana cewa la takunu kallazina tafarraqu, ku kasance kamar yadda suke farraka, ku rarrabe, ku rarrabe. Allah baya son rarrabuwan kai. To ka gani dalilin da Allah ya saukar da wannan ayan na maganan masallaci kenan. Allazina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irshadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yalifuna min harab in harabina innal huzna wallahu ya'lamu innakum lakazibun.
Wannan aya dalilin rabuwan kai ne Allah ya tsine wa waɗannan musulman da suka je suka gina masallaci domin su raba kan al'umman musulmi. Allah ya tsine musu albarka saboda rarrabuwan kai ne. To amma ya za ka dinga raba kan al'umman musulmi? Ka ce a kawo hujja, a ce annabi ya yi, ka ce a kawo hujja, a ce sahabbai sun yi, ka ce a kawo hujja, a ce tabi'ai malamai sun yi, ka ce ba za ka yi ba. In ba za ka yi ba, ka yi daidai, mun yadda, amma ka bar wanda suke yi sun yi daidai su ma, tunda suna da abun da za su kama a matsayin hujja. Shine kawai. Wannan abu ne wanda yake sai ka ga yana damun ka, yana bata maka rai, saboda ba wanda ya yin ba, wayanda suke yadda da abun da ya yi din daidai ne. Idan kana so ka san zalunci da falsafa na Alkanawi kai tsaye, ka je ka ga karatun da ya yi jiya a shafin Shatima Almiskin, karatun da aka yi ya kira waya. Da ya kira waya, wallahi za ka ji mamaki. Aka ya ce a kawo hujja, aka kawo sahabi, ya ce sahabin din ai masala ne na saɓani. Aka ce to kawo sahabin da ya saɓani, ya ce babu, amma kuma masala ne na saɓani. Ba zai bi sahabban ba. Baka yadda da sahabbai ba, baka yadda da malamai ba. Wannan kuskure ne. Ya kamata ka je ka sabunta imaninka, ka gyara. Wannan lokaci ne wanda muke bukatan haɗin kai saboda abubuwa da yake faruwa. In an tashi za a kashe ɗan Izala, za a kashe ɗan ɗarika, za a kashe Shi'a, za a kashe wane ne, za a kashe Christian ma. Gaba ɗaya ana kakkashe mu. Wannan matsala ne, lokaci ne da ya kamata mu haɗa kanmu, mu gyara zamanmu, mu zama a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu zauna mu yaki abun da yake gabanmu na fitintinu. Ba wai ka zauna kuma kullum. Jiya kawai da na irga wayanda suke raddi wa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da ɗarikun sufaye, wanda na iya na gani kawai muna da alaka a Facebook, mutum biyar. Jiya kawai mutum biyar. Duk platform da ka buɗe, raddi Shehu Ibrahim ya ce, raddi Shehu Tijjani ya yi kaza, raddi 'yan ɗariku sun ce kaza, sun yi raddi kawai. Raddi kuma duka babu istidlali da aya ko hadisi ko malamai sun karyata, sai dai kai kawai ka ce sun ce kaza, ka zauna ka yi dariya, ka buɗe kan waya wai a kira. In an kira ce, "Malam, Allah saka da alkhairi, malam, gaskiya muna fahimta, mun gode, Allah ya saka muku." Haba yan uwa, a ji tsoron Allah mana. Haba yan uwa, mutum ya zo ya yi ƙarya kace kuna fahimta, ya kawo ba hujja kace kuna fahimta, ya yi falsafa kace kuna fahimta, ya zagi sahabbai kace kuna fahimta, ya kafirta musulmi kace kuna fahimta. Kai a matsayin me kake so ka tashi a ranar lahira? Sai ka kiyaye, sai ka kiyaye. Kuma yanzu insha Allah, da yake lokaci ne da muke son haɗin kai shi yasa, amma wallahi wallahi duk matsalan da suke jayayya a kai a tafiyan sufaye, duk matsalan da kaji suna karyatawa cewa bidi'a ne ko shirka, za mu zana su ɗaya bayan ɗaya, mu zauna na minti 15 ko 20 mu karanto matsalan kaf, mu ringa ɗaukan su nau'i nau'i, maudu'i maudu'i, muna muku karatu ko na awa ɗaya a kai. Ba karatu za mu yi kawai mu ta surutu ba, mu kawo ayan da ya magana a kai, mu kawo hadisan da ya magana a kai, mu kawo malamai guda 10, 20, 30, 50, 100 da suka yadda da abun da suke musafa. Sai mu rufe kawai mu kawo sunan malami, littafi da shafi inda ya ce. Sannan mu rufe mu ce to su zo su kawo malami ɗaya ko malami biyu ko malamai biyar da suka ce wannan abun bayi da kyau. Za ka samu babu. Duk mai son ya yi addini saboda ya gamu da Allah lafiya kalau kam, ai sai ya ɗauki abun da annabi ya yi, abun da sahabbai suka yi, malamai sun ce, shikenan shine addini. Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Addini ya cika. Addini iya addinin kenan dama. Adi'ul, ka bi Allah, Qur'ani, ka bi hadisi, ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi da magabata wadda aka bar hadisin da Qur'anin a hannunsu. In kuka samu saɓani kuma, rudduhu ila Allah, ku koma Qur'ani wa ila Allah wa rasuli da manzan Allah, kuma Qur'ani da hadisi. In dai kun kasance masu imani, wannan shine addini kawai fa. Amma kuma mutum ya zo ya kafurta ka, ya bid'anta ka, ka ce mai ai na ga annabi yayi, sahabbai sun, ya sake ce har yanzu kai dan bid'a ne, mushriki ne. Ka ce tabi'ai sun, ya ce mushriki ne kai. Ka ce tabi'u tabi'in sun, ya ce mushriki ne kai. Ka ce malamai sun yi, fuqaha, ya ce mushriki ne kai. Ka ce Ahlus sunna wal jama'a kai suke, ya ce mushriki ne kai. Sai dai ka yadda da abin da ya fahimto da kwakwalwarsa, wadda gaba ɗaya kwakwalwar rubabbe ne, baya ma fahimtan addinin musulunci, wai shine malami shi kadai. Don haka mu abin da muke so a sani shine mu ba za mu bi kala kala ko shirme ko ƙarya ba. Za mu bi Allah, mu bi annabi, mu bi sahabbai, mu bi tabi'ai da wayanda suka biyo bayan su. Shine kawai addinin musulunci a wurin mu. In ka ce mana abu ba kyau, kawo mana wanda ya ce ba kyau. In ka ce mana abu bidi'a ne, kawo mana wani malami ya ce bidi'a ne. In ka ce mana abu shirka ne, kawo mana wani malami ya ce shirka ne. Duk abun da kuke ce bidi'a ne, shirka ne, za mu sa, za mu jero, za mu yi listing ɗinsu.
Sallam ya yadda da shi, malaman duniya gaba ɗaya a kai suke kai. Kai da ka zo ka ce babu kyau, kai ka kawo wanda ya ce babu kyau, domin ba za a bi ka ba, kai ba kowa ba ne. Wannan shine abin da ya kamata. Malam Sani Rabiu, ka ji tsoron Allah, ka daina raba mana kan al'umman musulmi. Yanzu lokaci ne da muke buƙata ɗarika, Izala, waye, ko ma menene, Shi'a, waye, Kala Kato, duk a zo a haɗa kai saboda a yaki matsalan da ya addabi al'umma, ba rabuwan kai ba. Ka yi haƙuri. Sahabbai za mu bi su dole, ko ka ki ko ka so, za mu bi sahabbai, don su ne Annabi sallam ya bar amanan addini a hannunsu kuma ya riske mu. Za mu bi sahabbai. Abun da aka karanto kace baka yadda da sahabi ba, to mu ma ba mu yadda da kai ba. Wannan shine addinin Musulunci. Za mu sa lokaci, za mu dinga ɗauko maudu'in duk wani topic inda kake kafirta mutane, kuka bid'anta mutane a kai, daga Salatul Fati, salatin da Annabi bai yi ba, karatun addu'a bayan sallah, a ce salatin Annabi 10, wane ne, zikiri da ƙarfi, bayyana zikiri, ijma'i, taruwa a yi zikiri. Za mu ɗauko su gaba ɗaya, mu ɗauko muku maudu'i maudu'i, muna karatu na mintuna awa 1 ko 1.5 a kai. In mun karanto kan mu ce to su zo su karanto malamin da ya saɓanin haka. Wallahi, wallahi, wallahi al'azim, za ku ga babu malamin da zai yi saɓani ya fi ƙarfin malaman da za mu kawo. Wallahi al'azim, na rantsi da Allah, ba malamin da za mu karanto mu ce ya yadda da abu, su kawo malamin da ya ce abun ba daidai ba ne daga sahabbai zuwa yau, su karanto malamin da ya yi saɓanin ya fi malaman da za mu kawo hujja da ƙarfi da natija a cikin addinin Musulunci. Wallahi babu. Ɓatar da mutane kawai, bayyana ƙarshen zamani kawai ka zo. Annabi sai ce wa kullu nabi man yattabi'una sunnatahu fi hayatan wa iza mata wa qala al-umur yakhrijuna qaumun yaquluna yattabi'una sunnatan nabiyihim faman jahadahu bi yadihi fa huwa mu'min. Ya karaso mana, Annabi sallallahu ya ce ƙarshen zamani wasu za su bayyana su ce su ne ahlus sunna na Annabi, su ɗin kawai. Duk wanda bai cikin su sai ka ji suna kiran shi dan biɗa, mushriki ko kafiri. Annabi sallallahu ya ce idan waɗannan mutane sun bayyana, man jahadahu bi yadihi fa huwa mu'min, man jahadahu bi qalbihi bi lisanihi fa huwa mu'min, man jahadahu bi qalbihi fa huwa mu'min. Duk wanda ya yake su da baki, ya ce fa laysa wara zalika imanan miskala zarratin. Duk wanda bai kasance cikin abu ukun nan, baka iya in kai gwamnati ne ka kama mutanen nan ka daure su zuwa kan oda. In kuma kai a misali malami ne, baka yi wa'azi ka fahimtar da mutane, ɓatar da mutanen da mutanen nan suke ba. In kuma baka ji a zuciya kana kyaman irin wannan addini nasu ba, ya ce to imanan miskala zarratin ka a duniya wannan lokacin babu mai imani ko miskala zarratin. Annabi ya yi ishara, ya gaya mana za ku zo ku hargitsa mana addini, ku kwaɓa, ku cuɗa rikici da saɓani da cece ku ce da faɗa a tsakanin al'ummar musulmi. Ya bayyana, ya tabbata kun zo kuna wannan abu. Ku ji tsoron Allah. Wadda yake bin su ya ji tsoron Allah, ya koma ya dubi tarihul Islam, tarihin Musulunci na gaskiya na ainihi, ya koma ya duba, ya manne da musulmin da suke tafiya irin na Annabi da sahabbai da tabi'ai magabata, ka zauna a cikinsu saboda ka samu tsira na ranar kiyama, ka tashi a gaban Allah, Annabi sallam ya maka ceto. Idan ka ce ido rufe a sunna sak, to mu je, Allah ya ara mana lokaci, za mu haɗu ranar kiyama. Ya kulu qawli haza wastaghfirullahu lani wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.